Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. A gurguje ina da ɗan saƙo ƙwaya ɗaya dangane da wasu cece-kuce da na ga ana yi game da ƙasar Saudiya da kuma ƙorafe-ƙorafe da na ga mutane da dama na yi game da masu zuwa aikatau Saudiya, wanda aksarin masu zuwa daga nan wajen Hausawanmu ne ko musulmi ne, wanda akwai abubuwa da dama da suke zuwa marasu daɗi da yake da alaƙa da ƙasar Saudiya wanda suke aikatau a can, ma'ana kama daga shara ko wanke-wanke ko wani abu makamancin wannan. So abin da nake so zan ɗan yi nasiha a kai, akwai wani ana ce masa Aminu J-Town, na ga yana ta jawabai, sai dai ni ta wani ɓangare ina kyautata masa zato game da maganganun da yake, sai dai akwai wasu gyararraki da nake so in ya ga wannan saƙon nawa ya gyara kuma ya lura da wasu abubuwa dangane da irin wannan ƙorafe-ƙorafe da ake dangane da abin da ya shafi masu aikata zuwa ƙasar Saudiya. Ko shakka babu, mutane ba a taro an zama ɗaya ba. Sannan na ga wasu daga ciki masu ƙorafe-ƙorafe, akwai da na ga wani ma ya taɓa yayi bidiyo yana cewa Allah ya tsine wa Larabawa. So wannan ni ba na ɗaukan sa a matsayin mutum mai natsuwa ko mai hankali, domin na ga kusan ko da yaushe idan zai bidiyo za ka ga a firgice yake. Ban dai san ko waye ba kuma ba zan ma ban riƙe sunansa ba, amma na ga kamar shi ma yana harkar TikTok, yana yin harkar TikTok. So a taƙaice, daga ciki duk abin da mutum zai yi ko zai faɗa akwai advantage, akwai disadvantage, akwai advantage, akwai disadvantage. Akwai abin da gyara kake ƙoƙarin ka yi, so amma ɓarnar da za ta jawo sai ta fi gyaran yawa. Shine duk abin da za ka riƙa yi ko kuma za ka tura saƙo ko za ka bayyana shi, so akwai abin da ake so ka duba maslaha da kuma mafsada. Akwai abin da maslaha ne ke magana a kansa, akwai abin da kuma mafsada ne ke magana a kansa. Amma a zahiri za ka ga ƙoƙarin gyara kake kawowa, so amma kuma ta wani ɓangaren baka san kuma wani irin illa yake kawo wa addininka da kuma ‘yan uwanka musulmi ba. Misali, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a Saudiya, to me, a tawa fahimtar, na farko dai yana iya faruwa a ko'ina, musamman ma a nan Najeriya, wanda ya kamata su irin su J-Town su sani cewa irin kwatankwacin abin da ke faruwa a Saudiya na wulaƙanta masu aikatau a gidaje, su yakan faru a nan Najeriya sosai. Wanda nake gani idan mutum zai yi magana dangane da irin wannan, to ya fara magana da na gida, ka fara daga gida tukunna kafin ka harba zuwa wani guri. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, uwa uba wanda yake Najeriya kuma yake rayuwa a Najeriya, ai ba ya kalli wata ƙasa ya ce wai tana aikata sabo ko kana wani abu ko mutanen ƙasan ko wani abu makamantan. Duk da kasantuwar yes, bai kamata a samu al'ummar da ke rayuwa a Saudiya, musamman Larabawa, da irin wannan ɗabi'u na tozarta ɗan adam ba. So amma ta wani fuskan zan ce maka na fi ganin laifin masu ɗaukan su su kai su, saboda ana tafiya ne illegally. Abin ne ana tafiya ba akan tsari ba, ana tafiya ne kusan, zan iya cewa ba na tsammanin gwamnatin ƙasar ta san da irin wa'innan tsare-tsaren na aikatau da ake ɗaukan mutane su je har a wulaƙanta wasu, wani ma har a kashe shi ko ya mutu ko wani ciwo ya kashe shi, ba tare da an samu wani mai taimako ko na makamancin wannan ba. So amma dai inda nake so mutane su fahimta shine bayyana irin wannan lamari da yawan tattauna ta a kafar sadarwa yana iya zama wa musulunci illa. Illan da zai iya jawo musulunci shine kafirai, musamman wa'inda suke muke ta'ammuli da su da Hausa. To fa ba wai za su kalli aikatau da ake a Saudiya ba ne matsala, za su kalli duk addinin musulunci ne, saboda nan ne cibiyar addinin musulunci. To kaga wani ba zai fahimci saƙon nan ba, ko kuma wani a sa masa kyamar ƙasar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda Aikaka aikin wawaye daga cikinsu. Ba duka suka tare ka zama da ba. Mun san muna da labarin wayanda suka je aiki a Saudiya, hakan ya zama musu alkhairi kuma ya zama musu hanya na arziki, suka wadata kuma suka samu rufin asiri. So amma da dama akan samu wanda ba su yi dace ba, kamar yadda a nan Najeriya in an kai ki wata gida, wani gida kika yi aiki, nan ma akwai inda za ka yi dace, akwai inda ba za ka yi dace ba. Saboda dama musulmi ba wai zai saboda sunan musulunci ba ne a ce ba za a taɓa samun shi da wani abin da zai zama sabon Allah ba ne. Hasali Larabawa da ake magana, idan kallon da muke musu shine muna musu kallon cewa dukkansu mutanen kirki ne a galibin tunanin mu kenan, kuma alhali ba haka ba ne. Kamar yadda muka sani, Qur'ani na cewa anna minna salihuna wa minna duna zalik. Akwai mutanen ƙwarai a cikin mu, akwai kuma wayanda ba mutanen ƙwarai ba. Za mu ga cewa Abu Jahal ai cikin Balarabe ne, Abu Lahab Balarabe ne, manya-manyan kartin arnan da suka yaƙi manzon Allah a garin Makka ai Larabawa ne. Da haka ba wani abin mamaki ba ne dan an samu Balarabe da wasu ɗabi'u marasu kyau ko kuma wasu abubuwa da yake da alaka da tabayancin Adam. Haka nan ma ƙasashen Turawa ma idan mutum ya je, akwai abubuwa da dama da yake faruwa na tozarci ga mutum da sauran abubuwa makamancin wannan, wanda shi ba lalle ba ne ya bayyana maka, da sauran abubuwa makamancin wannan. So amma dai a takaitan takaitawa, ina ba da shawara ga ire-iren su Aminu J Town, ire-iren wa'innan abubuwan ya fi kyau da a ce a samu ku yi magana a hukumance, kuma ku yi magana da wa'inda kuka san cewa suna da alaƙa da abin da ya shafi kai aiki ko wani abu makamancin wannan, ko wanda suke da alaƙa da hukumar Saudiya na Najeriya ko embassy na nan Najeriya, wanda suke jagorori ne, a kai musu koken nan. Duk da ƙasarmu Najeriya ƙasa ce wacce take sai a hankali, ba wai ta damu da lamarin talakawanta ba ne. So amma duk da haka akwai mutanen da ba a rasa su ba, mutanen kirki. Idan an kai koken nan, to za a iya bincike dangane da wannan lamari dan a ga cewa an kiyaye haƙƙin wa'inda ake ɗauka ba tare da an cutar da su ba ko na makamancin wannan. So da haka na fi ganin wannan laifin ga wa'inda suke kai su, kuma ana matuƙar zaluntar su, amma zaluncin da laifin ya fi yawa ga su ƴan uwansu Hausawa da suke ɗaukan su kai su wannan aikin fiye da a ce Larabawa. An nuna wani bidiyo da ya nuna wani Balarabe na neman wata, yana nema ya zina da ita, ko kuma a Larabawa mazinata ne. Ai a cikin Larabawa ba ya nuna cewa sun tsarkaku ba ne. Cikin Larabawa akwai mutanen kirki, akwai na banza. Amma kar ka manta cewa duk abin da zaka soki hukumar Saudiya ko Saudiya da shi, to sukan yana dawowa ne zuwa ga addininka. Sannan abin da ya kamata ku bambance dangane da abin da ya shafi Saudiya fa daban, Makka da Madina daban. Duk wani baɗala da ka sani da wani ashiraranci ba a yin shi a Makka da Madina. Sai dai ka ce entirely Saudiya. Saudiya kuma tana cikin Jaziratul Arab ne. Bai da bambanci da sauran wasu garuruwa, kamar sauran garuruwan da ka sani dai inda mutane ke rayuwa. Da haka za ka iya ganin duk wani abin da ka sani na barna, to ba abin mamaki ba ne ka gan shi a irin wayannan guraren. Amma inda Allah ya ba da kariya ita ce Makka da Madina. Da haka idan wasu abubuwa idan sun faru a Saudiya, ita Saudiya ma yaushe mata kafu? Ai abin da Qur'ani ya sanar yayi magana akai ita ce Makka da kuma wa Madina, wanda kuma duk wanda ya san yadda abubuwa ke tafiya a wato ainihin a Saudiya a yau, zai ga cewa duk wannan abubuwa da suke da fita da'irar musulunci ba shi da alaka da Makka inda harami yake, ba shi da alaka da Madina inda kabarin Annabi da ke manzon da abin da ya shafi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wajen wuraren to kana iya samun abubuwa makamanta wannan. Shi yasa zai wahala ka je garin Madina ka tadda abubuwan da ake gani a Saudiya, badala da sauransu. Ka duba garin Madina, kamar yadda cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani lungu da sako face mala'ika an sa shi yana gadi a garin Madina, saboda alfarman wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To saboda haka su je town da ire-iren su, ku yi taka tsantsan wajen yawaita magana kan wannan kadiya. Zai fi kyau ku yi magana ta ƙarƙashin ƙasa, in bai yi ba ne ku shigo ku isar da saƙon hanyar da ya dace, saboda kar abin ya kai maƙiya za su samu abin magana kan addinin mu, ta yadda yau idan ana kallon Saudiya a matsayin ƙasa ne mai musguna wa ɗan adam, mai kin bakin bata, to kaga ina kuma tsammanin ka ga wanda zai zo ya musulunta kuma a ce ƙasar zai je aikin hajji, wani irin kallo zai riƙa wa mutanen ƙasar? Ko shakka babu, inda za ka je ka samu karamci 100% a wato ainihin yankin Saudiya shine ka tafi Madina.
Mutane ne karramammu, kuma manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa ba mai son mutanen garin Madina sai mumuni, kuma babu mai kin su sai munafiki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a taƙaice dai a wannan babin nake ganin ya dace mu yi taka tsantsan da dukkanin abubuwan da za mu faɗa, sannan ku san me za ku faɗa, ku san kuma a ina za ku faɗa, ku san a wani lokaci za ku faɗe su. Ire-iren wanda ake musu zaluncin nan, to a duba hukumomin da suke ɗaukar su suwaye, kuma ya abin yake, illegally ake yin abu ko gwamnati ta san da wannan abin. To saboda haka a wannan matakin nake ganin masu zuwa su tsine wa Larabawa, kar ka manta idan ka tsine wa Larabawa, to annabin da Allah ya aiko maka Balarabe ne. Kuma baɗalar da ake a Najeriya kwatan kwatanta ba a yi a Saudiya. To kaga wanda yake Najeriya ai bai ma kamata ya magana akan baɗalar da ake a Saudiya ba, saboda gari ne wanda aka samu dai wasu abubuwan da zaka ga ana yi, so kusan zaka ce bakin abubuwa ne wanda kusan kwanan nan suke samun shiga a Saudiya, sai dai addu'a kawai. Amma a taƙaice dai na san wasu abin da ke sa su yi wannan magana kishin musulunci ne yake damun su, yake wato ainihin sa suke ji abin yana musu zafi. Wasu kuma shi'anci ne, akwai 'yan shi'an da sun makale a wannan ƙarƙashin wannan abun suke zuwa suke wato ainihin maganganu wanda suke da alaka da batanci ga Saudiya, wanda su kuma Iran ba ta da wani abu na za a daga na sha'air na musulunci ko na yawan mahaddata Qur'ani wanda ma zai kama da alheran da ake a Saudiya. A taƙaice dai su 'yan adam ne, suna iya yin daidai, suna yin kuskure, amma sai dai hanyar da ya kamata mu bi mu gyara to ba irin wannan hanyar ba ne, domin kuwa zai jawo addinin mu matsala kuma zai ja mana abin gori wajen kafirai. Wannan shine sakona. Duk wanda ya ji wannan saƙon, Allah ta'ala ya ba da ikon gyara abin da na faɗa, in kuma inda akwai inda na yi kuskure, Allah ta'ala nake roƙo ya fi da ku baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.